Gaskiya kashi na biyu. Ka ce kai matsoraci ne, ashe kai ɗan ƙaramin ɗan iska ne, ashe akwai abin da kake tsoro. Ka fito ka tare mu gaba da gaba mana, ka zama matsoraci mana. Da sauri mami ta rufe bakin Ziyada. Haba, ki yi shiru mana, ba ya saki magana. Kar ki ɓata ran shi kashe 'yar uwarki a banza. Dan Allah bawan Allah ka yi haƙuri. Ziyada cikin ɗaga murya ta ce, "Mummy, wannan ba Allah a ran shi." Zai yi murmushi sosai ya ce, "Hello Ziya, ga nan zuwa gare ki kema. Ina kewa ganin ki, ki gaisar min da zan yi ma." Duk ya kashe wayar tare da cire SIM card ɗin. Dukkan su baki hangame. Hankali Ziyada ta sallabo daga kan gado ta ce, "Ya san mu, ya san mu dukkan mu." Mamaki ya cika su, kowa ya wannan yawan familin su farin sani. Daddy ya ce, "Dole mu sanar da police, dole a kama su, dole a hukunta su. Hukuncin kidnapping a ƙasar nan yanzu daidai yake da wanda ya yi kisa." Mummy ta ce, "A'a, ba za mu sanar da police ba, ba za mu yi gangancin nan ba. Ka manta sharaɗin shi? Ya ce zai kashe Zinatu." Daddy ya ce, "Yanzu Maryam sun ci bilis kenan, miliyan 10 ga fargaba. Ba ma wannan ba, kina da haka za a ban maganar? Ina da tabbaci su ne suka yi ma Abdulmajid haka. Ina mamakin kowaye, gara dai a yi bincike." Ziyara ta ce, "Gaskiya Mummy, a sanar da hukuma a bi mana hakkinmu. Idan aka wannan ba zai turo tsab za a kama su a sauƙaƙe." Mummy ta ce, "Sai dai ya kira goben, sai in na ga 'yata ta dawo gare ni, amma ba zan sanar da kowa ba. Abu, mu je mu fara ƙoƙarin haɗa kuɗin." Daddy ya ce, "Maryam, akwai wata hanyar da za mu iya samun ta." Abdulmajid bai ce komai ba dan zuciyar shi na zafi. Mummy ba ta jin shawara, dole abin da take so za a yi. Suna haka ne Nana ta shigo da gudu tana kuka, bata faɗa ko ina ba sai kan Abdulmajid, har sai da Ziyada ta matsa da sauri dan girsi rage da faɗo kanta. Tana kuka ta ce, "Majid ɗina, kana lafiya?" Sake tare da cije baki. Mummy ta saurin zuwa gunta tana murmushin ƙarfin hali ta ce, "Nana, haƙuri zami, jikin da sauƙi." Nana ta ɗaure fuska ta ce, "Wasu tsinanni ne suka yi mishi haka, matsiyata? In kuɗi suke so ba ya basu ba sai sun taɓa lafiyar jikin shi. Yanzu da mu suke faɗa min, an fara binciken?" Mummy ta ce, "Kar ki damu, an fara, nan ba da jimawa ba asirin su zai tono." Ba tare da ƙara cewa wani abu ba ta juya tana shafa fuskan Majid. Ziyada ta kawo da fuska, Mummy da Daddy suka fice. New Delhi, India. Na ta bushi iska, hankalinta a tashe. Kamar ba jiya mama ta yi alƙawarin ta daina kukan nan ba, gashi ta ci gaba. Ranta na kuna ta kalli ƙawarta ta ce, "Me zan yi in sa ta daina kukan nan? Me zan yi in tsayar da hawayenta, Kaveri?" Kaveri ta jinjina kai ta ce, "Dole sai kin san hanyar da zaki ki dawo mata da farin cikinta." Najwa ta ce, "Ta yaya, Kaveri?" Kaveri ta ce, "Komai na zuwa a sauƙaƙe ta yanar gizo." Tunanin bai taɓa zuwa mata ba, da sauri ta buɗe laptop ɗinta da ke kan gado tana caji, ta kunna. Bayan ta kunna ta sa modem ɗinta ta soma searching a Google. Z Sada Abu ta yi searching, wasu sunaye ta gani da suka fara da Z ko Sada. Ɗaya bayan ɗaya ta dinga bincikawa, amma binciken bai zo daidai ba aka dinga nuna mata. Najwa ta sa kanta a ƙasa a hankali ta farta, "Ya Rahman." Kaveri ta ce, "Kenan bayan amfani da shafukan sada zumunta?" "Ina tunanin haka," cewar Najwa. Dan da yana wani shafin na sada zumunta kamar irin su Facebook ko Twitter ko Instagram, da an waso shi a Google. Kanta ya kulle, sai gab da magariba Kaveri ta tafi gidansu. Najwa bata sadu da ba sai da ta gwada searching email mai ɗauke da Gmail da Yahoo Mail. Wani wuri ta sa Z Sada Abu, wani gurin kuma ta sa Z Sada. Duk ba nasara. Haka ta buɗe shafin Facebook ta dinga searching masu suna Z. Ta dinga bi amma bata samu komai ba. Ta gama ta shiga Instagram, duk wani dabara ta ya ƙare amma ba wata nasara. Haka ta zube kan gado tana hawaye mai ɗumi. A hankali ta ce, "Ya Rahamanu, me na sani?" Littafin sirrinta ta janyo ta buɗe ta fara rubutu kamar haka. Dear Diary, a ƙoƙarina na san dakatar da hawayen mahaifiyata ta hanyar nemo ɗan uwana. Na yi binciken ƙwaƙwafa a intanet amma ban dace ba. Me zan yi? Ya zan yi? Ta ɗaga kai kamar mai tunani. Hankalinta ya tsaya a tunaninta na ƙarshe. Ta san abu ne mai wuya amma kan kawai za ta yi, Allah zai taimake ta. Ta ci gaba da rubutu. Diary, zan je Najeriya, zan nemo ɗan uwana, sannan kuma zan dawo da shi gida. Ya Allah ka taimake ni, Allah ka bani sa'a, Allah ka kawo min komai a sauƙaƙe. Amin. Ta rufe ta mai ta gyara kwanciya ta kan gado bayan ta yi addu'a don yin bacci. Bacci ya kaurace mata, sam ta kasa bacci, gabanta na faɗuwa, tsoro ya mamaye ranta. Amma idan ta tuna abin da take shirin yi zai faranta ran mahaifiyarta, sai ta ji ta samu ƙarfin gwiwa. Tana ji mahaifanta suka turo ƙofa, da sauri ta rufe ido ta kamar mai bacci. Rufe ta suka da addu'o'i suka juya suka fita. Addu'a ƙarshe dai tana roƙon Allah ya sa ta iya yin bacci. Ba da daɗewa ba bacci ya awon gaba da ita. Asuba ta garin Najwa Sada Abu. Kano, Najeriya. Karfe 6:30 a ƙasar Najeriya daidai yake da ƙarfe 10:30 daidai na ƙasar Indiya. Hajji ta fito daga ban ɗaki ɗauke da buta a hannu. Ta zauna a gaban ƙawayenta idanunta suka kawo ruwa. Rabon da ta ci abinci har mantuwa ta manta, sai zogale da take ci. Zogale shine abincinta. Ta siyi zogale ta dafa ta saida ta kuma ci ma jikinta. Ta ɗaga kai ta kalli gidanta. Kallo ɗaya za ka mai gidan ka fahimci gida ne mai kyan gaske, amma za ka gane tsohon gida ne dan ba kula ba gyara. Allah ya ji ɗan Sada, Allah ya gafarta mai. Da yana da ba zai taɓa bari ta wulaƙanta haka ba. Allah ya wataran Abba. Arziki da dukiyar shi bai amfana mai komai ba. Wai a ce tana da ɗa kamar Abba wanda sunan shi ya kauraye gidan talabijin da rediyo dan ɗimbin arzikinsa, amma ya wufuntar da uwar shi mahaifiya.
Ba komai, akwai Allah. Ko da yake bata fiye ganin laifin shi ba, tunda tun asali shine mafi soyuwa a gare ta. Ta so shi kamar ta bashi ranta, gashi kuma mace ta shiga tsakaninsu ta yi musu iyaka. Abdulmajid ɗin da take gani tana jin sanyi kwana biyu ta bar jin shi. Ta zama bata da kowa, bata da wani gata. Ina ma mutuwa za ta zo mata yanzu, da ta yi farin ciki. Sai da ta ci kukanta kafin ta haƙura ta yi alwala don gabatar da magariba. Port Harcourt, Nigeria. Bayan ya yi sallah asuba ya zaro wayar shi tare da canza SIM card, ya latso namba Hajiya Maryam. Abuja, Nigeria. Ringing biyu ta ɗauka tare da sa lasifika. Dama jiran wayar shi suke a lokacin, suna nan zaune ga baki ɗaya a falo har Abdulmajid. Jiya da su Mummy za su dawo gida ya saka daru sai da dakta ya sallame su. Mummy ta ce, "Hello." Sai da ya ce, "Hajiya Mero, muna lafiya? Ya mai jiki Abdulmajid? Na ji an ce an sallame shi." In kaɗai Mummy ta ce. Ya ce, "Ina kuɗi na?" Ga su nan, an haɗa komai. Ya ce, "Good, za a zo har gida a karɓa, sannan za a dawo muku da Zinatu." Cike da murna Abdulmajid ya gyaɗa kai don za su yi amfani da wannan damar su cafke wanda ya zo amsa kuɗin har ya kai su ga ogansu. Kamar yana gaban su ya sake shigo murmushin shi ya ce, "Hajiya Mero, bari mu ba ku ɗan guntun labarin wanda zai zo karɓar kuɗin. Sunan shi Dogara, shi ba musulmi bane, shi kuma ba kiristan bane. Bai da addini, hasali ma bai da wani mamora. Yana da mahaifiya da yarinya mai shekara 1. Wahalar duniya ta yi musu yawa, har wata rana ya ga bai da amfani a rayuwa, ya alwashin kashe kanshi. Cikin ikon Allah sai ga na zo na cece shi, na hana shi aiwatar da abin da ya yi niyya. Na ba shi kuɗi mai yawa, na ce ya je ya ce da mahaifiyar shi da ɗiyan shi. Tun daga nan duk abin da na saka shi yake zai iya bayar da rayuwar shi a kaina." Sai da ya soke murmushi ya ci gaba da cewa, "Dalilin da ya sa na baku wannan labarin shine idan har kuka kuskura kuka yi gigin ɗana min tarko ta hanyar sanar da 'yan sanda don na ce zai zo gida ya amsa. Aka ce za a binciki Dogara don ya tona min asiri, ba zai taɓa faɗa ba. Kun san irinsu ba batulu bane, sai dai ku kashe shi. Dan ba shi da wani abu da ya rage masa da zai rasa a duniyan. Na masa alƙawarin kula da maman shi da 'yar shi. Kama Dogara zai kasance kuskure mafi girma a rayuwarku, dan zan kashe Zinatu bayan maza uku sun mata fyaɗe." Mummy da Ziyara suka saki kara don kotun ta ma babu zai iya abin da ya ce. Mutumin nan bai da imani ko kaɗan. Abdulmajid wata irin zuba ce take to mai. Dadi mai sauƙin zuciya har ya fara guntun hawaye. Farin ciki ya ziyarci zuciya zai da ya ji firgici a tattare da su. Babban burin shi shine ya kuntata ma familin Abba Abu. Ya murmushi ya ce, "So abin nufi shine ba za ku ga Zinatu ba sai Dogara ya kawo mun kuɗi na. Kuka sa aka kama shi to a bakin ran Zinatu. So Hajiya Maryam, karki wasa da ni." Da sauri Mummy ta ce, "Wallahi ba za mu yi ba, lafiya kalau za a kawo maka kuɗin ka." Ya ce, "Da kyau, 6 na safe Dogara zai zo karɓar kuɗin." Ɗif ya kashe wayar. Shiru suka yi baki ɗaya kowa da sake-saken da yake a zuci. Abdulmajid ya ce, "Mummy, yana wasa da hankalin mu ne, a gaya wa 'yan sanda kawai." Da sauri ta ce, "A'a boy, wallahi ba za a gaya musu ba, zan yi caci da rayuwar diyata ba." Dadi ya jinjina kai ya ce, "Gaskiya ne, mu ba su kuɗin su kawai." Abdulmajid ya gyaɗa kai. Mummy ta zuge wata katuwar gana masko da wata jaka. Karfe 6 na safe. Mai gadi ya kwankwasa falon ƙasa, jiki ba kwari Dadi ya miƙe ya buɗe. Ya ce, "Ya dai gobiri?" Cikin Hausa shi ya ce, "Akwai bako a waje, na ce mishi kuna bacci, ya ce kun san da zuwan shi." Kafin Dadi ya ce komai sai Mummy ta saurin cewa, "Ka bar shi ya shigo." Da hanzari ya juya gate. Bayan sun bashi jakunkunan kuɗin ya loda a motar shugabtari har rakiya suka yi mai, ba wanda ya mai ko kallon banza. Har ya kulle mota zai wuce, a tsorace Mummy ta ce, "Zinatu fa?" Dogara ya ce, "Oga zai yi waya. Ku tabbatar ba ku yi wani shirme ba." Mummy ta gyaɗa kai, ya ja mota ya wuce. Su kuma suka wuce ciki suna jiran tsammani. Oga, kuɗin suna hannu, komai daidai. Daga ɓangaren Zari ya ce, "Da kyau, ka zo Port Harcourt yanzu." "Okay oga." 11 na safe. "Ki tsaya a nan, mummy ki za su zo ɗaukar ki. Kar ki je ko ina, kin ji?" Cewar Idi. Zinatu baki ya mutu, ta ce, "Dan Allah ka kira su." Ya ce, "Kar ki damu, za su zo nan ba da daɗewa ba." Ya wucewar shi. Tsohon gidan mai ne amma ba kowa, jefi jefi take ganin girmawan mutane. Daga mafaka Idi yake kallanta, kiran Zari ya ce, "Suna gidan mai." Zari ya ce, "Bari in kira." Zari ya Dadi ya kira wannan karan, da sauri ya ɗauka ganin ba suna. Zari ya ce, "Ku je gidan mai na Total da ke kan titin Shehu Shagari, Zinat na can na jiran ku." Da sauri suka fita ba tare da an kashe wayar ba. Ya ce, "Ku yi sauri, yanayin garin da akwai sanyi, kar ta yi mura." Ziyada ta ce, "Dan iska, kamar ka damu." Ya murmushi ce, "Hello Ziyada, zan ganki kwanan nan." Ya kashe wayar. Da Allah ba taka ba. Haka suka ɗunguma cikin motar Dadi, Dadi ke tuƙin. Ko da suka iso gidan mai tana can ta dunkule guri guda. Tana ɗagowa ta ga motar gidansu. Da tsalle ta tashi. Mummy bata bari an tsayar da motar ba, ta buɗe murfin ƙofar ta nufo Zina. Ita ma da gudu ta nufo ta, suka rungume juna suna kuka. "Ki haƙuri baby na, ba zan ƙara barin wani abu ya same ki ba." Kuka dai Zinat ke yi. Ziyara ta rungume ƙanwarta, Dadi ma. Abdulmajid ya ce, "Okay, mu tafi." New Delhi, India. Bayan dawowarsu daga makaranta, wurin Vijay Bayya suka nufa. Bayan sun gaisa kamar kullum, ta sanar da shi buƙatar ta na zuwa Najeriya neman yayanta. Karan farko ya ce san ba da shi ba. Ta dinga mishi magiya ya taimake ta. Ya ce, "Najuwa, ba zan saka hannuna a wannan shiriri tattake ba." Sai da suka sha muhawara kafin ya amince.
Dan shi ma yana son ya gama da Yasmin cikin farin ciki, dan sosai take kyautata mai. Ya tambaye ta idan tana da kuɗi, ta ce eh, tana da asusu guda biyar, in tana yarinya take tara kuɗi a ciki, kuma tana da sarƙa, su je su siya. Kibirima ta ce za ta bada tata gudunmawar. Haka ma Bije bai duk sai a harhaɗa. Haka suka yanke hukuncin gobe za su je Nigerian Embassy don fara neman biza. Rivers, Port Harcourt, Nigeria. Dogara ya iso lafiya, ya gabatar da kuɗaɗen nan gaban Zaid. Zai ya buɗe jakunkuna. Kawai sai ya ji san bai yi farin ciki ba. To ya amshi miliyan 10 wurinsu, sai me? Miliyan 10 za su maido mishi mahaifan shi? Za su maido mishi farin cikin da ya rasa na shekaru 19?